iPhone 17, iPhone 17, finally dai iPhone 17 ta fito.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya fa dole a salati saboda akwai matsala dan garanti iPhone 17 ta fito. To gaskiya dai akwai matsala wallahi, dan kwanan nan za a fara daga kafafuwan yaran mutane.
Haka na rantsewa? Ka ji tsoron Allah.
Ya san wuta ne? Ai bai san wuta ba.
To ai ni ba rantsewa ne ba, cewa da ne kwanan nan akwai yayin daga kafafuwan yaran mutane. Dan yanda iPhone 17 nan ta fito, to dole ba sai an daga kafafuwan mata.
This is serious.
Very serious mako, dan kwanan nan zaka gana ta ba su iPhone 17, su kuma suna ba da su.
Wannan kalaman ba su kamace ka ba.
Eh to, ko ma sun kamace ni ko ba su kamace ni ba dai, ai dai haka ake yi ko.
Ai na ka taɓa ganin an yi haka?
Ai a ko ina ma ana yin haka, musamman ma Alhaji Dangana, dan ya fi kowa ba da iPhone, shi kuma a bashi.
Amma dai Allah ya tsine wa Dangana.
To amin dai, dan Alhaji Dangana gaskiya na sheki aya. Yawwa, ina ma wannan take? Na ce ke ma kin je gurin Alhaji Danganan ya baki iPhone din ko?
Ciniki dai kawai muka yi, na karɓi daloli na na taho.
Ke kuɗi kika karɓa kenan ba iPhone ba. To ai kenan. Kuma wani abin da zai baku mamaki ko, in kuka ga Alhaji Danganan nan ko kamar fa ba shi ba, za ku ga kamar ba shi yake yin wannan abun ba.
To akramaka Allahu, ai shi attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake. Yin ba a riga yake ba.
Wannan gaskiya ne, saboda duk yawancin masu ba da iPhone ɗin nan a ba su kusan duk haka suke.
Ke duniya.
A'a, ina za ki tafi?
Don haka 'yan mata, wallahi ku kula, dan duk mace da ta yadda aka ce za a bata iPhone 17 ta ba da wunta, wallahi sai ta gane bata da wayo, dan sai ta gwalu. To ke me na kuka kuma ke da ba a baki iPhone 17 din ba ma? Kuma wani abin da zai baku mamaki ko, ba iya mata kaɗai ba fa, har maza ma suna badawa a basu iPhone 17.
What?
Yanda kuka ji ɗin nan akan iPhone 17, sai kawai ka je namiji ya gwale ka. Yanda kuka ji ɗin nan akan iPhone 17, wallahi wasu mazan sai su ba da a gwale su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai yanzu rayuwar ce ta zama sai a hankali, an daina yin abu dan Allah, sai dai ba na in baka.
Wace irin rayuwa ce wannan?
Rayuwar 2025 zuwa 2026, nan da sauran shekarun gaba ma ba mu san me zai faru ba.
Lalle.
Akwai dai matsala, wallahi akwai matsala, duniyar ta zama wani iri akan iPhone 17, wallahi sai kaga mutum ya ba da an gwale shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma na gaya muku ai duk Alhaji Dangane ne shugaban mai ba da iPhone a bashi a abin nan.
Amma dai Allah ya tsine wa Dangana.
Amin, dan ba mutumin kirki ba ne ba wallahi, ba ma son ganin shi.
Kai ma ba son ganin ka muke ba.
Akan me kuma? Ni ne fa sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalin.
Gafara can da Allah yi mun shiru.
Ha, wai ya na ga kuna mun wani haka ne, wai me na yi ne wai?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki. Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
Haka zaki ce, haka za ku mun? To wallahi ma in kuka yi wasa sai in jin haɗa kai da Alhaji Dangana ma in dinga kai mai yan mata na ba su iPhone din.
Zan ci uban kankan wasa nan wajen wallahi.
Kan bala'i, ni ake ci ma wannan mutuncin ni? Ai ku ta tabbata sai na haɗa kai da Alhaji Dangana, kuma sai na gaya mai komai, dan na san sai ya maka ku a kotu.
Ƙarya yake yi don ubansa. A je kotu.
Za ku aje din kuwa, ha ba ku san waye Alhaji Dangana ba.
Allah gabo yi wa mutane shiru da Allah, kana ta wani ciccika baki da Allah.
Kai kuma ina ruwanka da ni? Ba ruwanka, ka bar ni kawai.
Dama na fahimci kai munafiki ne dama, tun ba yanzu ba kake so koma cikin su.
Kware kuwa, kuma na koma ba ni ma yanzu na koma ɗaya daga cikin yaran Alhaji Dangana.
Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka.
A'a, ba sai an yi haka ba, ni ba rikici nike nema ba, kuma ni duk wasa nike yi, saboda ai ko addinin musulunci bai yarda da wannan tsarin ba.
Ko jahilcin ka bai barka duk ka san waɗannan abubuwan ba.
Kash kash, na sani mana, dan Allah ku bar ni haka mana. Kai amma fa sai abin da Allah jama'a, shikenan ma kawai, sai an jima, kowa je ya ci abinci.
But of correction.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Masu tambaya na suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya min magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafi harkan kasuwancin su, ko kuma biki ko suna ko harkan siyasa ko ma dai menene, idan kuna so a muku bidiyo akai, to wannan ita ce lambar wayata, za ku iya min magana ta WhatsApp, WhatsApp kadai banda kira, sai kun zo.